ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jabiru dan Abdullahi radiyallahu anhu shine ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yu'allimuna al-istikharata kama yu'allimuna ayatan min al-Qur'an. Annabi alaihi yana koya mana istikhara kamar yadda ke koya mana ayoyin Alqur'ani. To kaga ashe babba ce, domin wanda ya san yanda Annabi alaihi mai da hankali a wajen koyawa sahabbai Qur'ani, aka ce kamar haka ya ɗau istikhara, to tana da muhimmanci. In aka ce istikhara shine neman zaɓi, ma'anarsa kenan. Istikhara ya nemi zaɓi, istikharatu neman zaɓi, tunda ta ɗin muke cirewa mu bar hakurin a ƙirji. Istikhara to neman zaɓi a gurin Allah ake, domin mu makafi ne ko makadiɗin, sannan kurame ne, a cikin duhu muke na duhu nono. Allah shine tangarangan. To shi yasa annaba sai ce ga yanda za mu yi. Idan istikhara za ka yi, in dai ta Allah ce, in ka gano abin da kake so, to alwala za ka yi kai sallah raka'a biyu. Kana idarwa za ka ɗaga hannayenka. In ka iya larabci ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, na neman zaɓinka saboda ilimin da kake da shi, wa astaqdiruka, ina neman taimakonka bi qudratika saboda ikon da kake da shi, wa as'aluka min fadlikal azimi, ina roƙonka daga falalarka mai girma. Innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu la a'lamu wa anta allamul ghuyub, kai ka san abin da yake ɓoye. Dukkaninmu nan duk wanda yake da aure a lokacin da yake shekara 5, 10, ba wanda ya san wace ce wadda zai aura, amma shi ya sani. Sannan duk ɗan da mutum ya haifa, ko mace ko namiji, bai san ɗan ba, bai san kamanninsa ba, bai san lokacin za a haife shi ba, shi kuma ya sani. To da ka mai wannan sanin ta kuma hanyar da za a haɗa ya auren shi ya sani, ta inda za a haifi 'ya'yan ya sani, ɗabi'unsa ya sani. Saboda haka gurinsa ake koma, suka ce an ta'allamul ghuyub, kai ne masanin duk abin da yake ɓoye. In kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li, in ka san wani al'amari alheri ne gare ni, fi dini wa ma'ashi, a addini na da kuma rayuwa ta yau da gobe ta duniya, fi ajilihi wa ajilihi, da mai gaggawa da mai jinkiri, ita ce duniya da lahira, faqadirhu li wa yassirhu li, ka bani shi kuma ka sauƙaƙa min samunsa cikin ruwan sanyi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li, in kuma ka san wani al'amarin shari ne gare ni, fi dini wa ma'ashi, a addini na da kuma rayuwata ta yau da gobe, fi ajilihi wa ajilihi, mai gaggawa da mai jinkiri, duniya da lahira, fasrifu anni, ka kaɗe mun shi, wasirmini anhu, ni ko kaɗe na gare shi, wa qaddir li alkhaira haisu kana, ka bani alheri duk inda ka san kake, wato iki, summa raddini bihi, sannan wanda ka musanya din ka sani gamsu da shi. Shikenan sai ka ce aure zan yi wance yar wani, sai ka salata na wasu kenan. To Allah ku zai zaba maka iya wannan za ka yi. To kuma amini amintacce ne Allah, ba zai ha'ince ka ba. Kuma in ya zaba maka zai zama shine garanto naka, domin in ya zaba maka ba ran da za ka yi mummunan ƙarshe a ciki. In ka gama wannan, to a musulunci ba bokanci, ba mafarki za ka yi ba, wai ka ga kawai shikenan ka ga ka aure ta, a'a. Ba kuma ji za ka yi zuciya kawai tana ci gaba, daman sai da kake son ai ka nema, ka dinga aunawa, ai kuma na ji ina so, ba da wannan ba. In ka gama ka zaɓo matar, ka zaɓi iyayenta, kuma ka yi wa Allah wannan mataki na biyu shine sai ka yi shawara don abota hankali. Wance ce 'yar gidan wane, Na gani, amma ga yanayin mahaifiyarta, ga yanayin 'yan uwanta da aka yi wa aure da na gaba ake gane zurfin ruwa. Sannan akwai wata kakarta da take wani gani-gani ko da wani abu kaza kaza, duk sai ka lissafa masa. Yarinyar kuma ga irin halayenta, ga ɗabi'unta ne, ko ga yadda nake so na tafi. Sai su zauna su duba, masu hankali su auna su ga wannan abin alherinsa ne fiya ko sharri. Abin da suka yanke to shi Allah ya zaɓar maka. In suka ce kai wani abin nan mun kalli kaza kaza, ka haƙura da shi, to kar ka na ci, je ka bashi. In sun ce a yi, to ka yi sa'a ya zaɓa maka, to kuma ya rage naka. Hanyar da za a bi shine mataki na uku, sai ka zauna ka ga a yanayin ƙasar wace hanya ake bin ana neman aure a yi nasara. Kar ka saba mata, domin ka saba mata za ka iya samun matsala, za ka iya samun matsala. Ka zo ka tadda uban yarinya yana da wata hanya da yake bi ta addini, yana da salatin da yake kace baba in so za a bani ita ne ba za a karanta salati iri kaza ba, me kake tsammani za a bayar? Ba za a yi ba. Ko kuma shi ubanta bai yarda da irin wannan salatin ba, kace to ni fa zai aure fa sai an yi salati iri kaza, shi kenan abu ya kare. Ko ya zo ya ce shi ba shi zai je gurin uba ya raba dan isa ta, sai dai a je a ɗauko min shi na ya zo mu tattauna da shi, in ce masa na neman auren yarsa a gurinsa, sai ya fusata ce ba zai bayar ba. Ko nan inda muke zan ka tsallaka ruwan nan ka yi haka kafin ka je wancan kwaltan, an taɓa nin haka a nan wani masallaci. Yana zaune kullum a gurin, sai da la'asar aka zo aka gaishe shi, kai ne wane? Eh, ka zo wane yana kiran kai, ce me yake wane wane aka faɗa, wai yana da isa, me yake so a gurina? Yarka ya gani wance yake so a kai ka ku tattauna. Ya ce ku je ku ce masa ba zan ba shi ba. Shikenan kurin an sata, kowane irin juyi za a yi ba har abada wannan ba zai aure ta ba, ina da rai. Shikenan ya kori kansa. To ita ce istihara, hanyar da za a ba a yi nasara ita za ka bi. Shikenan sai ka je duka abin da ake cewa ba neman aure ne yake da wuya ba, shiga ka fito. To sai ka fito din ka duk abin da ake shi kenan. Amma wancan a tafi a ce za a je a karɓi sunansa, a karɓi sunanta, abokanci ne. Kuma sun ɗauki maganar da falasifa suka yi. Su falasifa akwai abin da suke kiransa al'uqulul ashara, hankali guda 10, shine 10 intelligence, 10 intelligence a kansa suke tafiya. Akwai abubuwa guda huɗu su ne suke cewa asalin rayuwa. Akwai ƙasa, akwai wuta, akwai.